بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 16 ga watan 7, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1446, wanda hakan ya yi daidai da 16 dai amma ga watan 1 na shekara ta 2025 a shekarar Girgori. Karatunmu na yau shine karatu mai namba na 139 cikin wannan littafi Sunan Abi Dawud, wallafar Abu Dawud da Sulaiman ibn Ash'as As-Sijistani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a wa askanahu Allahu fasiha jannatihi. Sati da ya gabata ba mai karatu ba saboda wata munasaba ta faru wanda ta mantar da ni ranar karatun ma, amma ga shi wa Allah subhanahu wataala ya ba mu dama za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ina amfani da wannan damar gode ma kowa da kowa, kamar yadda aka mun fatan alheri da waɗanda abin ya faru a kansu fatan alheri da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Barakallahu lahuma wa baraka alaihima wa jama'a bainahuma fil khair. Hakan nan nima nake yi wa kowa fatan alheri da fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa mu ga mai kyau, mu ji mai kyau, mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Komai mutum ya samu a duniyan nan, komai ka zama, matuƙar baka ga ƙarshen ka ya ka ƙarasa ba, baka yi saka bugi ƙirji ka ce ka ci nasara ba. Innamal a'malu bil khawatim. Amma da Allah yake lura cikin ayyukanka shine wanda kai na ƙarshe-ƙarshe. Kullum ana so musulmi ya zauna bainal khawfi war raja, yana tsammani yana kuma zaman ɗarɗar. In yayi aiki bai sani ba ko Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, saboda ba dole idan mutum yayi aiki Allah ya karɓa ba. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Rayayye kullum yana cikin jarrabawa. Shi yasa magabatanmu ba sa kwarzanta mutum su kamba shi matuƙar yana raye, sukan jira har sai bayan rasuwarsa. Imamu Shafi'i shi kan har hana almajiransa ma yayi su karɓi hadisin wasu malamai su faɗi wannan hadisin daga baya, suka ce ku ajiye har sai bayan sun mutu. Wa Shafi'i na habna Abdul Hakami yarwi an al-khawfi yarwi an al-hayy li khawfi tuhami. Yake cewa fa'al alaikum bil amwati fa innal hayya la yu'manu alaihi al-fitna. Kullum ku fi damuwa da zakalkalewa kan waɗanda suka rasu, dan duk wanda ke raye la yu'manu alaihi al-fitna. Allah madaukakin sarki ka kiyaye mana imaninmu, ka kiyaye mana mutuncinmu, bayanmu da gabanmu, kada ka jarrabe mu cikin addininmu. Babin da za mu tashi a kansa babi mai taken babun rajuli yudrikul imama sajidan kaifa yasna'u. Babi da za mu ji da a ce mutum zai riski liman, limamin ya riga ya yi sujada, to shi yaya zai yi? Zai jira shi ne tun da wannan guntuwar raka'a ce har sai ya ɗago sannan ya jona, ko kuma zai riske shi a yanayin da ya same shi? Amsar ita ce zai riske shi. Har ma malamai suke cewa baka sani ba a ɓangarori da kuma Wato kashe-kashen da ke cikin sallah, wace gaba ne Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa maka? Zai iya yiwa sujjadan nan da baka riski raka'ar ta ba, ita ne ka fita da hankalinka guri guda, kai ta yadda ake so ka yi, la'alla ma kai addu'a a cikinta, Allah ya karɓa. Saboda haka kada ka rena aiki komai karancinsa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Kada ka rena kyakkyawan aiki komai karancinsa, ko da kuwa aikin bai wuce ka kalli dan uwanka da sakakkiyar fuska, ka yi masa dariya ya ji daɗi ba. Mai hankali, mai dabara, mai wayo, kullum cikin aiki ayyuka yake, duk inda ya ga aikin alheri makalkale masa yake yi, bai san wanne ne Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓa ba. Kuma in ma duka Allah ya karɓa, mai yiwa ɗan abin da kai sakaci da shi ne Allah Maɗaukakin sarki zai sa ma'auninka ya zauna cike yi mai irin jayi a ɓangaren kurakuranka. Saboda haka kada mutane su ringa sakewa, ka ringa jin kanka cewa ai mu Ahlus sunna ne, haba mun jima muna tauhidi, ba ma shirka. Ka ɗauka wai shikenan kai ka tsallake rijiya da baya. Kamar inda yanzu za ka ga wasu yara ƙanana da ba san dawar garin ba, kaga mutum na bugun ƙirji, yana kumfar baki, yana cika baki, yana magana kamar shi ne Imam Malik, kamar sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar sunnar kayan gidansu ne. Bai san musulunci na Allah ba ne ba, ba mai shi. Kowa yana neman ya samu gindin zama da amincewa ne da ayyukansa a gurin Allah subhanahu wataala. قال أبو داود رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن يحيى بن فارس أن سعيد بن الحكم حدثهم قال أخبرنا نافع بن يزيد قال حدثني يحيى ابن أبي سليمان عن زيد بن أبي العتاب وابن المقبري، شين سعيد بن أبي سعيد المقبري، عن نافع بن يزيد قال حدثني يحيى ابن أبي سليمان عن زيد بن أبي العتاب وابن المقبري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا جئتم إلى الصلاة ونحن سجود فاسجدوا ولا تعدوها شيئا، ومن أدرك الركعة فقد أدرك الصلاة. Wannan hadisin Abu Huraira, sahabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce: idza ji'tum ila salati, in kun zo sallah, wa nahnu sujudun, kuka same mu mun riga ya mun yi sujjada, fasjudu, ku kutsa tare da mu kuma ku yi sujjada, wala ta'udduha shay'a, sai dai wannan sujjadar da kuka yi kada ku ƙirga ta a matsayin komai, ba za ku lissafa ta a matsayin kun sami raka'a ba. Amma wa man adraka raka'ata faqad adraka as-salah, duk wanda ya riski raka'a ɗaya, ko da abin da ya riska ɗaya ne ko biyu, inda ya riski raka'a cikakkiya to ya riski sallah. Wannan hadisi hadisi ne wanda yake da'ifi, saboda Yahya ibn Abi Sulaiman, alkunyarsa Abu Salih al-Madani, da'ifi da shi. Amma hadisin ƙarshensa kuma ingantacce ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi: wa man adraka raka'ata faqad adraka as-salah, duk wanda ya riski raka'a ya riski sallah. Saboda haka da wanda ya riski raka'a biyu in sallar mai raka'a biyu ce, ko wanda ya riski raka'a uku ko huɗu in sallar mai raka'a uku ce ko huɗu, da wanda ya riski raka'a ɗaya, dukansu za a rubuta musu ladan sun yi sallar jam'i. Sai dai kuma kun sani cewa wanda ya riski komai akwai ladan rigaya, akwai ladan yayi abubuwan su tare da liman.
Amma wancan gama garin lada da ake rabawa kowa in dai ya zo sallar jam'i na 25 ko 27, wannan kan zai samu. Tambaya, mun ji an ce duk wanda ya riski raka'a ya riski sallah. To ita kuma raka'ar menene idan mutum ya riska za a ce ya riski raka'a? Idan ka ce sai ka riski karatun Fatiha ka riski raka'a, ba haka ba ne ba. Wanda ya riski ruku'i ya riski raka'a. To amma tambaya ta gaba, da menene mutum in ya riska a sallah, in ya riska a ruku'i za a ci ya riski ruku'i? Dole sai ya fara ruku'in da liman, ko ya al'amarin yake? In ya samu liman a ruku'i bai fara cewa sami Allahu liman hamidahu ba? Me yasa? Ai liman in zai dago daga ruku'i yana dagowa ne simultaneously, dagowar da kuma faɗin sami Allahu liman hamidahu. Idan dai liman ya fara daga dagowar tasa da cewa sami Allahu liman hamidahu, to in Allah ya yarda gabanin ya gama miƙewa ya kammala. Shi yasa wasu malaman suke cewa idan liman ya fara ɗagowa, ya ɗaga a hannayensa daga kan gwiwoyinsa, alamar yanzu an daina wannan ruku'in kenan, za a koma tsayuwa, to shi kenan ruku'insa ya riga ya warware. Duk wanda ya riske shi bayan haka bai riski ruku'i ba. Wannan ra'ayi ne. Zance na biyu shine, dan menene zaka ce mutum in ya riski wani ɓangaren ruku'i bai riski ruku'i ba? Yanzu ba ce mana aka yi wanda ya riski ɓangaren sallah raka'a ɗaya ya riska, ya riski sallah ba? Saboda haka in dai liman bai kammala ruku'insa gaba ɗaya ya gama ɗagowa ba, ka same shi yana ƙoƙarin cewa sami Allahu liman hamidahu, gabanin ya kammala kai kayi kabbara ka riske shi, ka riski ruku'inka. Zance wanda yake mafi daidai shine in dai bai kammala ɗagowa ba, in dai bai kammala ɗagowa ba, ka riske shi lokacin da shi bai ɗago ba, ko da yana yunƙurin ɗagowa, shikenan ka samu wannan ruku'i. Wanda kuma ya riski ruku'i ya riski sallah. Sai dai kuma idan mutum na shakku ya samu ko bai samu ba, to da ma yuribuka ila ma la. Ai wannan saboda ana so ka riski ko da yaya ne, ya sa musulunci ya halatta maka cewa za ka iya kabbarta ruku'i daga nesa, ka yi dundike ka je ka jona da sau. Duk da yake cewa duk wanda ya yi sallah shi ɗaya a bayan sahu ba shi da sallah, la salata limunfaridin khalfa safi. Amma wannan ai ga mutumin da ga sahu ne ya yi watsi da mutane ya je ya sallarsa shi ɗaya. Wasu malamai suna cewa a abin da ake nufi ma bai da cikakkiyar ladan sallah. Kuma kun san hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah ya ji wasu ana ruku'i ya tattaho amin a gurguje gurguje, ya ji takun su daba daba daba, a ya shiga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya idan cewa yayi haka, aka ce masa wani ne? Sai ce masa zadakallahu hirsan wala wala. Aka yi saɓani ya ake karantawa. Akwai zadakallahu hirsan wala ta'ud, akwai zadakallahu hirsan wala ta'du, akwai zadakallahu hirsan wala tu'id. Zalika zadakallahu hirsan wala ta'ud. In kace zadakallahu hirsan, cewa manzon Allah yayi zadakallahu hirsan, Allah ya kara maka kwadayin san samun sallah, wala tu'id, kada ka sake yin haka. Kaga an ce masa kada ya sake ne, ashe abin da yayi yanzu ya mi asha. In ka ce zadakallahu hirsan wala ta'adu, Allah ya ƙara maka kwaɗayin son sallah, amma kada ka ringa wuce gona da iri, mana kada ka yi abin haka ba nutsuwa. In ma za ka yi hakan, to ka yi shi daidai ruwa daidai gari, kar ka fito a guje, a ji ka a guje a masallaci. Akwai zadakallahu hirsan wala ta'ud. Allah ya baka me ya ƙara maka kwaɗayin son sallah, wala ta'ud, kada ka ƙirga wannan raka'ar a matsayin wala ta'ud, ai wala ta'udda, kada ka ƙirga ta a matsayin wani abu a sallarka. Duka wannan ruwayan an samu marawaita sun rawaice ta da ɗaya daga cikin waɗannan lafuza. To amma wani ne fulin jaye? Abin da fulin jaye shine zadakallahu hirsan wala ta'adu. Saboda an samu sahabban manzon Allah ba a wannan karan ba inda suka yi haka, manzon Allah kuma na ci gaba da a yi musu yadda kwabansu cewa su ringa sallah a cikin nutsuwa. Kaga duk mutumin da zai gudu dan ya riski sahu, dan ya riski ruku'i, to akwai yiwuwar liman din ya fara dagowa. Saboda haka abin da ake nufi shine sai in dai liman ya riga ya gama dagawa, kai baka riske shi lokacin yana cikin ruku'i ba, shine za a ce baka samu ruku'i ba. Amma man adraka ruku'a faqad adraka rak'ata. Asar ne daga sahabbai cewa duk wanda ya riski ruku'i ya riski sallah, wanda kuma ya riski raka'a ɗaya ya riski sallah. Kun ga wannan hadisin irin yadda ke rubuce a littafan fiqh haka yake, cewa dukkan mutumin da ya riski liman yana sujada shi ma ya sujada, amma kada ya ƙirga sujadar a matsayin komai. Amma kaga a nan sai aka ce in a hadisance ne a ce manzon Allah ne ya faɗa, bai inganta ba. Amma in a fiƙihance ne, wannan abin malamai sun yarda da shi a matsayin haka. Ma'ana wannan abu ne wanda yake shubuhul ittifaq, cewa ba a ƙirga wanda ya riski sujjada a matsayin wanda ya riski raka'a. Wallahu ta'ala alam. Babu sujudi alal anfi wal jabhati. Babi da za mu ji cewa idan ana sujjada fa, cikakkiyar sujjada ita ce wacce goshi ya taɓa ƙasa sannan kuma hanci ma ya taɓa ƙasar. Amma inda wasu ke yin ɗan galgal da hancinsu, goshin kaɗai ke iya taɓa ƙasa, wannan sun bar wani ɓangare na sujjadarsu. Ba za a ce ba su sujjada ko sujjadarsu ba ta yi ba, amma dai ba su samu cikakkiyar sujjada kamar da muka karanta kwanakin baya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an umarce shi yayi sujjada akan gabbai guda bakwai. Manzon Allah sai ya nuna goshinsa da hancinsa a matsayin ɗaya, ya kuma nuna tafukansa na hannu a matsayin biyu suka zamto uku, ya kuma nuna gwiwoyinsa a matsayin biyu suka zamto biyar, sai kuma ƙarshen 'yan yatsunsa, a wata ruwaya digensa, amma na nufin ƙarshen 'yan yatsu wanda su ake cokarawa a tsayar da su a tsaye a haɗe tsakanin tafukan sawu. Haka muka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin sujjadarsa. قال حدثنا ابن المثنى قال حدثنا صفوان بن عيسى قال حدثنا معمر عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رؤي على جبهته وعلى أرنبته أثر طين من الصلاة صلاها بالناس. Wannan hadisi ne ingantacce nagartacce, Imam Muslim ya rawace shi a gurare daban-daban. Ibn Musanna shine Muhammad ibn Musanna, Ma'amar shine Ma'amar ibn Rashid, Yahya ibn Abi Kathir, Abu Salama kuma shine Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf radiyallahu ta'ala an abihi, an Abi Sa'id al-Khudri Malik ibn Sinan radiyallahu ta'ala anhu annahu ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ru'ya ala jabhatihi wa ala arnabatihi atharu tinin min salah, cewa an ga alamar na son danshi da gurbin tabo da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya goshinsa da karan hancinsa sallallahu alaihi wasallama a yana kalme a ƙasa, alamar cewa manzon Allah da ya tashi yin sujada da karan hancinsa sallallahu alaihi wasallama da goshinsa duka suna taɓa ƙasa. Dama mun san yaya hancin manzon Allah yake ko? Hancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kallon ƙasa ne, ba yana kallon gaba ba. Duk da cewa karan hanci alama ce ta kyau, amma wasu daga cikin karan hancin idan suka yi yawa suka fita daga cikin tsarin da aka saba, suka muna mutum koda yana da shi. Kamar da za ga wasu karan hancin su bayan ya sako kasan kuma sai tashi ya miƙe ya yi gaba. To wannan annaba haka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ake cewa hancinsa kamar bayro, to haka hancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yana kallon ƙasa sallallahu alaihi wasallam. Ai kun san siffar manzon Allah ko ba haka ba? A kana musulmi a ce baka san siffar manzon Allah ba? To in ka je ka ga wani a mafarki ya ce maka shi manzon Allah ne, ko aka ce maka manzon Allah ne, ya za ka iya gane cewa manzon Allah ka gani? Ai kun san da manzon Allah ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi, wanda ya ganna a mafarki ni din ya gani, dan shaytan baya taba iya kama da ni. Abinda ake nufi shine in ka ga manzon Allah a mafarki da siffarsa ta manzon Allah, to shaytan baya iya zuwa maka a siffar manzon Allah, amma zai iya zuwa maka a siffar wani a matsayin cewa manzon Allah ka gani. To in kai baka san manzon Allah ba, sai gane cewa a wannan ba manzon Allah ka gani ba. Kamar ka ga wani bakar fata ce maka shine manzon Allah, ce ya za a yi kaga manzon Allah, ka dai ga wani abu. Shi yasa Abdullahi dan Abbas, kamar da Imam Tirmidhi a cikin littafinsa Ash-Shama'il Muhammadiyya ya ambaci asar daga Abdullahi dan Abbas cewa wani ya zo ya ce masa ya ga manzon Allah, sai ce faɗa mun yadda ka gan shi. Da ya fara siffanta sai ce masa a'a bawan Allah, wannan wanda ka gani ba manzon Allah ba ne ba, dan manzon Allah ga siffarsa ga yanda yake. Da wannan malamai suka ce ashe dole sai in ka ga manzon Allah a siffarsa ta asali gabanin ya zamto abin da ka gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Atharu tinin min salatin sallaha bin nas, ya ga alamar wato gurbin tabo na sallar da saboda sallar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa mutane wata rana, inji Abu Sa'id al-Khudri cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a irin wannan yanayi. Na'am. Na'am. Cewa zan siyo siffar manzon mai daga nan abu zancen siffar manzon Allah, wai cewa na taɓa cewa na masallacin zan saka musu littafi akan siffar manzon Allah. To ai kwana ɗaya nake da shi, sai dan ajiye wannan littafin kuma ka tun kafin a sa wannan ɗin. To ajiye wannan a sa na manzon Allah, wannan ma na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر نحوه. Ya sake kawo wani isnadi wanda yana cikin Musannaf Abdul Razzaq, haka nan Imam Muslim ya cire wannan isnadin shi ma daga Muhammad ibn Yahya, daga Abdul Razzaq ibn Humam as-San'ani, daga Ma'mar ibn Rashid as-San'ani, daga Yahya ibn Abi Kathir, daga Abu Salama, daga Sa'd ibn Malik, Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu. Wannan kawai ya kawo shi ne a matsayin mutaba, amma duk da haka shi ma wannan isnadin yana nan a cikin Sahih Muslim, wallahu ta'ala alam. Babu sifatin sujudi, babi da za mu ji yaya siffar sujjadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take, ya manzon Allah yake yin sujjada a sallah. قال حدثنا الربيع ابن نافع أبو توبة قال حدثنا شريك عن أبي إسحاق قال وصف لنا البراء بن عازب فوضع يديه واعتمد على ركبتيه ورفع أجزتيه ورفع أجيزته وقال: هكذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسجد. Wannan hadisin isnadinsa mai rauni ne, amma hadisin mai kyau ne. الربيع بن نافع أبو توبة، شريك شين شريك ابن عبد الله النخعي شريك القاضي، سي أبو إسحاق السبيعي سنة عمرو ابن عبد الله السبيعي. أبو إسحاق السبيعي ɗaya daga cikin manyan tabi'ai ne, kuma marwacin hadisi ne. Kala ce wasafa lana Albara ibn Azib, sahabin manzon Allah Albara ibn Azib radiyallahu ta'ala anhu ya siffanta mana yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake sujada. Fa wada yadayhi, sai ya ajiye hannayensa, tafukan hannunsa kenan, akan ƙasa. Wa atamada ala rukbatayhi, kuma ya dogara akan gwiwoyinsa, inda dai muke yin sujada. In muka yi sujada za ga ai mukan dogara akan gwiwoyinmu ko akan yi sujada ta hanyar ajiye tafukan hannu guda biyu da kuma abunan dogara akan gwiwoyi. Warafa ajizatahu, ya kuma wato daga ajizatahu, shine ya daga me ake kira nan gurin zira'insa ko mai ya daga ba gwiwoyin hannunsa, ma'ana da ba wai kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu ji ya hana shimfiɗa su, ya daga su mai sama. Zamu ji manzon Allah yana ƙara kaiwa makura wajen ɗagawa ma har sukan yi sama, inda 'yar ƙaramar dabba ma in ta zo za ta iya wucewa tsakanin wato hamatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta bi ta yi crossing ta je ɗaya ɓangaren, saboda yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke ɗagawa. In ba ku manta ba, nan na karanta muku zancen Imam Zahabi cewa duk wannan abin da ake faɗa da yadda manzon Allah yake kaiwa makura wajen yin sujjada, wannan ya shafi wanda ke sallah ne shi ɗaya ko kuma wanda ke liman. Domin da wannan siffar ba zai taɓa yiwuwa a ce mamu sun zamto haka ba. In kuwa da za su zamto haka, da ne wani zai tura ɗaya. Saboda haka shi yasa irin wannan malamai suna faɗa ne don ya zamto cewa ka ringa ɗaukan addini wato da sauƙi, kada a garin wato neman kaiwa makura har ka bayar da ka fitar da kanka daga cikin abin da zai ke aka saba ko abin da yake mai yiwuwa. Siffar sujada nan ne in dai kowa zai yi to ba zai yi a kuma haɗa kafaɗa da kafaɗa ba, sabon da muke yi nan ba zai yi ba. Shi yasa malamai suka ce ba kaga wannan duk an faɗa maka siffar sallar manzon Allah ne. Saura kuma ka ji su sahabbai da suke bayan manzon Allah, shin su haka suke yi? Suna yi ne gwargwadon iya abin da za su iya. Haka zakar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yasjudu, hakan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin sujada. قال حدثنا مسلم ابن إبراهيم قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اعتدلوا في السجود ولا يفترش أحدكم ذراعيه افتراش الكلب. مسلم ابن إبراهيم دقى شعبة ابن حجاج ابن ورد العتكي أبو البسطام الكوفي دقى قتادة ابن دعامة السدوسي البصري دقى أنس ابن مالك رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم اللي من إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم ياتي: اعتدلوا في السجود، كديديتا باوا أنا أبو نكني كوي إيا أبو كوي خذوا اتقوا الله ما استطعتم، شنو أنا اعتدلوا؟ Ku yi biyayya wa Allah gwargwadon abin da za ku iya. Yanzu misali can an ce ka buɗe ka ɗaga, kuma sai ya ba zai yi ba, sai ka ɗaga gwargwadon abin da zai iya ɗaguwa, gwargwadon abin da ya sauka. Ku daidaito a cikin sujjada. Wala yaftarish ahadukum dhira'aihi iftirash al-kalbi, amma dai kada ɗayan ku ya shimfiɗa hannunsa haka yanda kare ke shimfiɗa zira'insa, ke shimfiɗa tsintsiyar hannunsa. Manzon Allah sallama yana so a dogara akan hannaye ne, kuma a buɗe mai hamata. Su waɗannan Tsintsiyar hannun ana so a ɗaga su matuƙar ɗagawa gwargwadon a yadda za ka iya, ko gwargwadon yadda yanayi zai iya bayarwa. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا سفيان عن عبيد الله بن عبد الله عن عمه يزيد بن الأصم عن ميمونة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا سجد جافا بين يديه حتى لو أن بهمة أرادت أن تمر تحت يديه مرت. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawace ta hanyar Qutayba ibn Sa'id ibn Jamil Al-Thaqafi Al-Baghlani Abu Raja, daga Sufyan ibn Uyayna Abu Muhammad Al-Hilali, daga Ubaidullah ibn Abdullah, daga baffansa Yazid ibn Al-Asam, daga Maimunata, Maimuna bint Al-Harisi radiyallahu ta'ala anha, mata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, take cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kasance idan sajada, idan yayi sujada, jafa baina yadayhi, yakan nesanta tsakanin hannayensa, ma'ana tsakanin hamatarsa da tsintsiyar hannunsa yakan buɗa sallallahu alaihi wasallam, hatta law anna bahmatan, da za a samu yar karamar dabba, kar ka ce akuya, a ce dai wani yar kuliya, ko a ce dan wani dan tsako ko wani zomo ko burgu in gidan akwai kazanta, aradat an tamurra tahta yadayhi marrat, ko akwai ramuka. Ai bera da danginsa so ake a kawar da shi daga gida. Shi bai daga cikin dangin dabbobin da ake so ka ƙyale su zanto suna kewaye da kai. Manzon Allah ba ya umarni duk inda yake a kashe shi ba. Jaba da bera da abuna burgu ko da gafiya duka dangin bera ne. Wannan dai kawai mai girma ne, wannan kuma ƙarami ne. Manzo Allah ce hatta an law anna bahmatan aradat an tamur, yar karamar dabba da za ta so ta wuce ta hata dai tsakanin hannayen manzon Allah, saboda da ke kaiwa ƙuriya wajen buɗa su, marrat, da ta wuce. Kun ga dama da azana ce muku ga Imam Zahabi ya ce wannan ya shafi idan manzon Allah yana yin sallah shi ɗayansa ne, na'am, ko a gida yake ko kuma a masallaci, dama shine liman. Domin kaga nan gashi wadda ta ba da labarin, ai ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne yana sallah a gida, kuma sallar nafila ne. Domin kaga in a masallaci ne sahunsu yana baya, ba za ta gan shi ba. Saboda ka wannan ta yi wa manzon Allah wannan ganin ne a gida. قال حدثنا عبد الله بن محمد النفيلي قال حدثنا زهير قال حدثنا أبو إسحاق عن التميمي الذي يحدث بالتفسير عن ابن عباس قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم من خلفه فرأيت بياض إبطيه وهو مجخ قد فرج يديه. Wannan hadisin Imam Abu Dawud rahimahullahu ta'ala wa rahimahu wa askanahu Allah fasiha jannatihi, mun ga ya karɓe shi ta hanyar malaminsa Abdullahi ibn Muhammad an-Nufaili. Abdullahi ibn Muhammad an-Nufaili shi kuma daga Zuhair ibn Muawiya, daga Abu Ishaq as-Sabi'i, yanzu muka ce sunansa Amr bin Abdullahi as-Sabi'i, an at-Tamimi alladhi yuhaddisu bit-tafsiri, daga wanda ake cewa Tamimi, wanda yake yawaito riwayar fassarar Alkur'ani, wanda wannan zancen malamai suka ce sun kasa ganowa waye wannan Tamimi din. Saboda haka wannan sai zamto ya ba sanya hadisin yayi rauni, amma sai dai shi hadisin yana da wasu wato ruwayoyi da suke karfafarsa a wasu littafai hadisi, kamar da Imam Ahmad da Ibn Imam Hakim, Imam Al-Baihaqi da Abu Dawud, Dawud at-Tayalisi, Abdul Razzaq, shi Musannaf da ma wasu daga cikin malaman hadisi sun rawaici wannan zancen, amma ba da wannan isnadin ba, kamar suka zanto masa shawahid, cewa Abdullahi dan Abbas suke cewa ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bayansa, Ma'ana ya tinkari manzon Allah, manzon Allah yana sujada, amma ba ya zo ta gaban manzon Allah ba ne ba, ya biyo ta bayan manzon Allah ne. Tunda ko kaga yana ta bayan manzon Allah, nan ne zai hango hamatar manzon Allah. Inda yana ta gaban manzon Allah ne, abin da zai kalla shine kafaɗin manzon Allah, domin kafaɗa ta riga ya ta ɓoye hamatan. Amma in ta baya ne, zai ga hamatan kai tsaye. Duk wanda har ake iya hangowa hamatarsa, to alama ce ta cewa yana buɗawa sosai, yana wato raba tsakanin hannayensa, buɗa su irin yadda muka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi. Yace fara'aitu bayada ibtai, sai na ga farin hamatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai da kazanta, domin duk wanda yake da kazanta baya kulawa da kawar da gashinsa akai-akai, to irinsa ne za ka ga hamatarsa tana dafewa. In ma jikinsa fari ne fat, sai ga gurin yayi baki wuluk, kamar an sa wani sinadari. Amma in dai kana kawar da irin wannan kazantar akai-akai, gurin naka ba zai taba dafewa ba. Domin abin da ke sa wannan dafewar ai wato zaman datti ne akai-akai, har ya zanto ƙarshe ya yi tsatsa a gurin yadda dai ka kawar da wani abu har ma ya koma ya haɗe da jikin fatar taka. Duk da yadda likitoci suke cewa ba abin da ke yawan canjawa a jikin mutum kamar fata, har suke faɗin wani adadi cewa duk bayan wasu awoyi kusan fatar mutum tana canjawa, shine kawai baya iya ganewa. To amma mu bar musu, amma mu abin da muke gani tana nan yin take. Amma bayanai na ilimi sun tabbatar da me da haka. In ƙarin bayanin yaya abin yake ba fani na ba ne ba, kowa tambayi likita, musamman ma likitan wanda yake masani akan harkar fata. Amma dai suna faɗin haka cewa fara'aitu bayada ibtaihi wa huwa mujakhun qad farraja bayna yadayhi. Yake sai ya ga farin hamatar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, a kuma ya ga manzon Allah. An aka ce mujakh a larabci, kalmar da ake faɗin mutumin da yayi wato buɗe hamatarsa, kamar yadda aka ce fresh up, kana faɗin haka an san cewa mutum shine ya sanya hannayensa a yadda dogara da hannayensa ko ya miƙe sosai daga dan bayansa har zuwa ƙafafansa, ya ringa ɗagawa yana mai yana sauka, shi ake kiransa mai press up. Duk da cewa kaga in zaka fassara abin da wasu kalmomi zaka cewa zai iya ba da ma'ana daban, amma haka aka ce mujak a larabci shine mutum ya buɗe mai hamatarsa. Hadisi na gaba. قال حدثنا مسلم ابن إبراهيم قال حدثنا عباد بن راشد قال حدثنا الحسن قال حدثنا أحمر ابن الجزء صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wata wajen wannan suna sahabi, wani sahabi mai suna Ahmar, Ahmar ibn Jaz. Kasan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da matuƙar yawa. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikin hajjin bankwana, aka ce manzon Allah ya yi aikin hajjinsa da sahabbai 40,000. Ibn Zubala a cikin tarihin Madina ya ce a makabartar Baqi'ul Gharqad an kashi, an binne sahabban manzon Allah 10,000 a gurin. To amma yau inda zaka ɗauke littafan da suka yi bayani akan sahabban manzon Allah, tunda kusa akwai littafai da suka tara sahabban manzon Allah, sun fara da tsarin cewa ta yaya ake iya gane wane sahabi ne. Tunda ai akwai wanda zaka ji ana ja in ja akan cewa sahabi ne ko ba sahabi ba ne ba. Yanzu misali Zaidu ibn Haritha, akwai wanda yake tababar cewa sahabi ne, tunda Allah shi ɗaya ya ambaci sunansa Alqur'ani, falamma qada Zaidu minha wataran zawwajnakaha likay la yakuna lil mu'minina harajun fi abna'i adiyaihim idha qadaw minhunna watara wa kana amrullahi maf'ula. Ko qadara maf'ula. To bayan Allah kaga wannan, ko kuma a ce a samu abu ya ma shahara baya buƙatar min ta baya buƙatar wani dalili. Yanzu tambaye ka, na da garinmu In na ce ina aka haife ni, Disina, shin kana wani bukatan dalili akan cewa ni dan Disina ne? Saboda ya riga shahara. Ko kai yanzu sunan dan anguwar Ganjuwa ne, akwai bukatan wani dalili akan cewa kai dan anguwar Ganjuwa ne? Kamar misali Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman, akwai wani ƙarin dalili akan cewa su sahabbai ne kuma sahabbai ba ne ba? Ma'ana ya tabbata ta hanyar tawaturi. Ko kuma a samu cewa shi sahabin da kansa ya ba da labarin cewa shi sahabi ne, ko da bai faɗa kai tsaye ba, amma a zancensa ya gwada haka, ko ba a san shi da wani abin da yake na ƙarya ba, musamman ma a samu wasu cikin sahabbai da suka goyi bayan abin da ya faɗa, kamar ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko kharajtu ma'a Rasulillah, na ga manzon Allah, ko mun fitar da manzon Allah zuwa wani yaƙi. Kaga wannan daga cikin abin da ake iya tsinta cewa wani sahabi ne, ko kuma wani sahabi ya ce wani ɗin sahabi ne, kamar a samu Sayyidina Abubakar da ce wani sahabi ne. An fahimta? To galibi irin wannan littafan sai da suka tattauna akan wannan abun, sai kuma suka ci gaba da kawowa a sunayen sahabban manzon Allah tare da kawo dalilin cewa kowa ɗin ga ta yadda ya zama sahabi. Wasu akwai littafan musulunci da aka wallafa su sama da shekara 1000 akan wannan fagen. Mafifici a cikin wannan babin babu kamar littafin al-Isti'ab bi ma'rifat al-Ashab na Ibn Abdul Barr an-Namari, sai littafin al-Isaba fi tamyiz as-sahaba, sai littafin Usdul Ghaba na Ibn Athir. Duka wannan wani fage ne a ilimin hadisi, Alhaji, wani irin dan gefe ne a cikin harkan ilimin hadisi don tabbatar da wani sahabi ne ko ba wani. Yanzu misali, 'yan Shi'a suna musanta wasu daga cikin sahabbai da Ahlus Sunna muke cewa sahabbai ne. Wasu daga cikin su ce ai waɗannan ma ƙarya ne gaba ɗaya, ba taɓa yin su ba duniya. Kamar inda suke cewa ba a taɓa yin wani sahabi mai suna Alqaqa ibn Amr ba. Alqaqa ibn Amr wani sahabi ne wanda tarihi ya kiyaye masa wani falala da jarunta da ba taɓa samun wani ya irinta ba. Kusan lokacin da Sayyidina Umar ya tura Sa'ad ibn Abi Waqqas zuwa yaƙin Qadisiyya, wanda aka ci daular Farisa da wannan yaƙin, akwai ɗimbin sahabbai. Da farkon rundunar tana ƙarƙashin Khalid ibn Walid ne. Saboda Sayyidina Umar ya ji labarin mutane sun fara canfawa cewa duk inda Khalid ya je yaƙi sai ya ci nasara, to sai ya ga cewa kada a raba mutane da tauhidi, sai aka canja shi aka bawa Abu Ubaida Al-Amir ibn Jarrah. Daga baya aka jagorantar da Sa'ad ibn Abi Waqqas. To da za a yi yaƙi mafi wato girma tsakanin daular musulunci da Farisa a rana ta huɗu, ƙarƙashin jagorancin sarkinsu Yazdarij da wazirinsa Hormuzan suka taho, sai suka muka kusan musulmai ba su da wadatar a tsakaninsu, kaɗan ne daga cikin suke masu mallaki a raƙuma, tunda za a iya samun wani mallaki raƙumi, amma mallakar doki a lokacin ya fi abin zamtowa abin isa. To su za su zo wasu habban manzo Allah suka zo musu akan giwaye. Kun san a yankin Laraba babu giwa. Ai ko Abraha da zai zo ya yaƙi mutanen Makka sai zo musu da giwa. Kamar misali kai ne ka ɗan riƙe kwari da bakanka, kawai sai ka ga abokan yaƙinka sun shigo cikin igwa, wannan abin kawai sai saranda. To shi ne ake cewa Alƙaƙa ibn Amr ya sauka da mashi ya yi faɗa da giwa, har aka cewa ya caka wa giwar mashi ya idanu, ya soke hauren mai giwan da ta razana ya bice caka mata, da ta juya kawai sai ta yi wurgi da wani abin da ke kanta na isa da sarauta, ta kuma tana tattake mai mutanenta wanda suke wannan haka faɗa da na Allah. To suna jin haushin wannan sahabi, sai suka ce ma babu shi gaba ɗaya a tarihin musulunci. Zaka ji har wani al'askari, ɗaya daga cikin marubutan shi'a, ya yi littafi akan cewa tatsuniyar Ahlus Sunna, wai wani sahabi mai suna Alqaqa ibn Amr. Ko kamar yanzu yadda wasu ne daga cikin mutane, yanzu misali kaga mutanen mu bare bare ba ma yadda abin da kuke faɗa cewa Shehu Usman Dan Fodiyo ya sanya ku anan, ya sa ku kun tare mu misali ko har kun ƙwace mana me gangunan tambarin ga to Allah wani dai kuka yi kuka ce wannan nasi misali aka yi, ai ba a yadda ai magana aka yi ga to Allah ba mun ce ba babu ba, amma ai misali kaga musantawa ne, ko ba haka ba? Yawa, haka abun yake. Me ya kawo wannan zancen shine magana akan wannan sahabi da na ce me yiwa yau ku fara jin sunansa, Ahmar Ibnu Jaz'in, sahibu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah kana idza sajada jafa adudaihi, manzon Allah idan ya sujada yakan wato buɗe tsakanin hannayen sallallahu alaihi wasallam an janabaihi, daga asalin kwibinsa. Manzon Allah baya ajiye hannunsa ya hada shi da me da kwibinsa ya makale shaka, yana budawa ne hatta na'wa lahu, hatta na'awiya lahu, har ma mu tausaya manzon Allah, aina tarham, mu tausaya manzon Allah, mu ce kai manzon Allah yanayin da ya buɗe hannunsa na aikuwa in ya zauna a haka tsawon lokaci zai wahala, sallallahu alaihi wasallam. Hadisin ƙarshe, قال حدثنا ابن مالك ابن شعيب بن ابن الليث قال حدثنا ابن وهب قال حدثنا الليث عن دراج عن ابن حجيرة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: إذا سجد أحدكم فلا يفترش يديه افتراش الكلب وليضم فخذيه. Wannan hadisi daga Abu Huraira, Allah shi kala masa yadda, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: idza sajada ahadukum, idan ɗayan ku yayi sujada, fala yaftarish yadayhi, kada ya shimfiɗa hannayensa, iftirashal kalbi, yanda kare yake shimfiɗa wato zira'insa ko tsintsiyar hannunsa, wal yadumma fakhidaihi. Anan gurin kaga bai yi magana akan abin da zai da hannayensa ba, sai ya koma kuma koya maka cewa ita cinya ina ya kamata kasance idan ana yin sujada. Shi ne aka ce sai ya haɗa cinyoyinsa. Shi can da yake haɗa, ai ba zai yiwu a ce ya haɗa cinyoyinsa kuma ya haɗa ƙafafuwan sawun, sannan kuma ya baje mai cinyoyinsa ba, ba zai yiwu ba, ko za a gwada. Amma da cewa aka yi ya haɗa cinyoyinsa ya baje ƙafafuwansa, wannan zai iya yiwa. In ba haka ba, gwada ka sha mamaki ko za ka iya. To ce haka aka rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi. Da fatan mun ƙara samun fahimta da kuma ƙarin ilimi akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin sujjada sallallahu alaihi wasallama. Bari mu dakata anan, dama ban fara da wuri ba. Abin da muka fara daidai, Ubangiji Allah shi ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure, Ubangiji Allah shi gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.